Duk da ruwan ƙwallayen da Najeriya ta yi wa makwabciyarta Jamhuriyar Benin a wasan neman tikitin zuwa gasar Kofin Duniya a ranar Talatan nan, tawagar Super Eagles ɗin ba ta samu cancantar zuwa gasar kai tsaye ba, wato akwai sauran aiki a gaba. A rukunin C da Najeriya ke ciki, Afirka ta Kudu ce ta samu tikitin zuwa gasar kai tsaye bayan da ta doke Rwanda da ci 3-0. Afirka ta Kudu ta haɗa jimillar maki 18 ne daga wasanni 10, yayin da Najeriya da Benin kowannensu ke da maki 17. Najeriya ta samu damar zuwa matakin gaba na sake fafatawa don neman shiga gasar saboda ta fi Benin yawan ƙwallaye bayan da ta doke Benin ɗin da ci 4-0 a birnin Uyo na jihar Akwa Ibom da ke kudancin ƙasar. Tauraron ɗan wasan Super Eagles wanda ke bugawa Galatasaray ta Turkiyya, Victor Osimhen, shine ya zura ƙwallaye uku na farko a ragar Benin, yayin da Frank Onyeka wanda ke bugawa Brentford ta Ingila ya zura ƙwallo ta huɗu ana gab da tashi wasan, kuma ita ce ta baiwa Najeriya damar zuwa matakin gaba a fafutukar neman buga gasar Kofin Duniya. Sakamakon ƙwazon da wasu ƙasashe suka nuna amma ba su kai ga samun tikitin gasar kai tsaye ba, shi yasa za su je matakin buga wasan neman dama ta biyu, play-off. Ƙasashen su ne Najeriya, Gabon, Kamaru da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo su ne suka samu wannan dama daga nahiyar Afirka. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta sanar da cewa za a buga wasannin cike gurbin ne a cikin watan Nuwambar shekarar nan. Ta sanar cewa Morocco ce za ta karɓi bakuncin wasannin domin fitar da ƙasa ɗaya da za a haɗa ta da wata ƙasar daga wata nahiyar domin tantance gurbi ɗayan da ya rage na shiga gasar. Najeriya za ta kara ne da Gabon, yayin da Kamaru za ta kara da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Idan Najeriya ta yi nasara, za ta yi gaba ta haɗu da Kamaru ko Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kuma daga nan ne za a samu ƙasa ɗaya daga Afirka wadda za ta kara da wata ƙasa daga wata nahiyar, kuma duk wadda ta yi nasara to ta samu gurbin zuwa babbar gasar ta duniya. Masana harkokin wasanni suna ganin akwai sauran jan aiki sosai a gaban tawagar Super Eagles, kuma sai ta ci gaba da nuna jajircewa da hazaƙa kamar yadda ta nuna a wasansu da Benin idan har da gaske tana son zuwa wannan babbar gasa da za a yi a ƙasashen Amurka da Canada da kuma Mexico. An faɗaɗa yawan ƙasashen da za su halarci gasar daga 32 zuwa 48, kuma nahiyar Afirka za ta samu wakilcin ƙasashe tara da kuma damar ƙarin guda maimakon gurabe biyar da ake warewa nahiyar a baya. Kuma wannan dalilin ne ya sa wasu masana da dama suke ganin cewa tawagar Super Eagles ba ta da wani uzuri idan suka gaza zuwa wannan babbar gasa, saboda ganin yadda damar zuwa gasar ta ƙaru sosai ga ƙasashen Afirka. Wataƙila ma hakan ne ya sa har ƙasashe kamar Cape Verde, wadda bata taɓa halartar gasar ba, ta samu tikitin zuwa gasar a karon farko a tarihi.